Na saba a ranar farko na tafsiri a nikan ɗan tunatar da al'umma dangane da wannan, kuma ba laifi yanzu in na sake ƙarawa, ko da ke kan ce tunatarwan sau da yawa dai yakan zama ko da duk mafita haƙƙi ne. Idan Ramadan ya kama a wannan ƙasar, akwai wata al'ada da ta gudana tuntuni, aka riƙa yin tafsiran Alƙur'ani. A sani na, ina ɗan ƙaramin yaro, ba ko ina ake tafsiri ba, don na san ainihin a yadda na sani a Zaria yadda ake tafsiri ɗin, ana yi ne a babban masallacin Juma'a. Kuma lalle in an taso tafsiri ne yakan zama kamar an tashi sallan Juma'a ne saboda yawan masu halarta. Kuma galiban masu halarta duk zaka gansu ɗalibai ne da littattafansu na tafsiri da kuma kuttun tawada da alƙaluma, don sau da ana yi ana gyarawa haka, ana ɗan gyara, ana ɗan rubutu, don galiban rubutun da ke hannunsu da yawa rubutun hannu ne, har da tafsirin suna karanta, ana karanta Jalalai ne. To amma wannan lokaci ya yawaita yanzu, kusan ko ina sai ka ga ana tafsiri, kusan kowane masallaci ana tafsiri, har da masallacin gidan mai da na su kasuwa da na su, duk sai ga an ce ana tafsiri. To ba za mu ce tafsiri dai ba za a ce bai da kyau ba, tafsiri yana da kyau a ga mutane ma'anan Alkur'ani, mene Allah ta'ala ya faɗa, yana da kyau a kana. Sai dai yana da kyau ya zama shi wanda zai tafsirin ya zama yana da ahaliyan yi ne, tun da yawan mutane ba su da ahaliyan su. Abinda Allah ya faɗa ne za ka faɗa. In kana da wani ra'ayi, ba mu ce kai faɗi ra'ayinka ba, amma ba wajen fassara Alƙur'ani ba.
Sai ka aje Alƙur'ani ka faɗi ra'ayinka. An san cewa ra'ayinka ne, wanda zai ɗauka ya ɗauka, wanda ba zai ɗauka ba zai ɗauka ba. Amma ran da ka ɗauki aya kana fassara, yanzu kana faɗan abin da Allah ya faɗa ne, ba ra'ayi ne kake faɗi ba. Ya kamata a wannan lokacin ya zama Alƙur'anin za a fassara. In za a yi wata magana a yi ta daban. Ana yin lakcoci, ana ba da lokaci a ba mu, an ba mutum lokaci ya lakca, sai aje ta lakca, sai faɗi abin da yake so, ra'ayinsa yake faɗi. Amma Alƙur'ani bai kamata ya zama lokacin da ake karanta aya a lokacin ake faɗan ra'ayoyi ba. Ya kamata a girmama Alƙur'ani dangane da wannan. To wannan kenan, muna fata da a amfana da wannan. Ko ba ba dai mu dai mun fita dun da dai muna mu mutane nasiha ɗin. Haƙƙinsu ne mai musu wannan nasiha, mu mun sauke namu haƙƙin.